Mutawatir inda ulama sira ba ɗaya ba ne kenan. Su malaman sira idan magana ta shahara a gari, kowa yana faɗanta, ba a ji wani ya ce ƙarya ba ne, ƙarya ba ne, to ta zama mutawatiri a wajensu. Yanzu misali, da za ka je kasuwar Sabon Gari ka tadda mutane sun sha giya sun bugu, sai ka tambaye shi an yi yaƙin Mai Tatsina ko baya ba, me za su ce maka? To ƙarya suke ko gaskiya suka faɗa? To idan ka hukunta su da hukuncin at-tawatur inda muhaddisin, ƙarya suke yi. Amma idan ka hukunta su a matsayin at-tawatur inda ahli sira, gaskiya suka faɗa. An gane bambancin ko? To shikenan, mu malaman mu sun ɗauka wannan mutawatir ne inda ulama'i sira wa ulama'i tarikh. Su kuma wayancan sun ce ba mutawatiri ba ne, saboda me? Ya saba ka'idodi na tawaturi a wajen malaman hadisi. Kuma gaskiya suka faɗa, domin malaman hadisi suna tsanantawa wajen shuruɗu da zawabiɗu na rawi kafin a karɓi ruwayarsa. Amma malaman sira ba sa yin wannan tsanani wajen kafa shuruɗu da wajen zawabiɗu na wajen malaman da za su karɓi sira da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallama daga wajensu. Gaskiya su ba sa yin haka. To akan wannan magana, ɗazu ka kumanta na gaya muku maganganu ne guda uku. Biyu ana jingina wa Nana Amina, ɗaya ana jingina wa manzo Allah. Kuma waɗannan malamai da suke sukan wannan matsala sun ce duka ukun da'ifai ne, kuma a wajensu da abba'ifu da almaudu duk ɗaya ne. To tunda ba mu da hadisin da za su dogara da shi akan wannan magana, sai suka ɗauki magana ta Ibn al-Qayyim da wasu malamai cewa shi Annabi sallallahu alaihi wa sallama shayinsa irin na sauran al'adar Larabawa ce. Shi kuma wannan ba hadisi a kansa, kiyasi ne. Ka a ce na batar da ku.
Akan kallon muna kan muna biye.
Magana nake ta malamai, an fahimta ko? Ta makarantar zamani, ta makarantar zamani, a makaranta haka ake yi. Kun ce hadisan nan guda uku da ifai ne, sai muka ce to tunda da ifai ne ya za a yi? Sai suka yi kiyasi, suka ce ai duka Larabawa ma dama haka ake yi. To tunda haka ake yi, za mu kaddara haka aka yi wa manzon Allah alaihi salatu wassalam. To in haka ne, wannan abin da kuka faɗa shi kuma yana da nassi? Ba shi da nassi. A to aka kuka yarda da shi? Saboda haka ake. Kaga ya zama kiyasi kenan ko? Kaga sun kiyasta abin da ya samu manzon Allah da abin da yake samun waɗanda ba Annabi ba sallallahu alaihi wasallama. To wannan abin da suka yi a nan ne aka faɗa rami, domin nan ne kuma suka ja mu wani gida na ilimi kuma daban. Yanzu mun fita daga gidan hadisi, mun fita daga gidan sira, yanzu mun koma babi na usulul fiqh. Su kuma Allah bai sa Allah ya musu albarka da yawa a cikin wannan ilimin ba. Ban sani da ana biye da ni. Yanzu rigimar ta koma tsakanin hadisai da ifai guda uku da kuma kiyasi guda ɗaya. To ya za a yi kenan? To dole kuma sai an tafi babi na tarjihi. Ko hadisi sahihi da sahihi ne suka haɗu, sai ka da babi na tarjihi. Da hasani da hasani, babi na tarjihi. Da hasani da da'ifi, ba tarjihi. Da sahihi da da'ifi, ba tarjihi. Amma girman mu ɗaya, ƙarfin mu ɗaya, sai mun je mun yi tarjihi. To yau sai ya zamanto da hadisin da aka ce da'ifi ne da kuma ƙiyasin da malamai suka ɗauka sun ci karo da juna. To sai muka ce to yanzu matsalar ta bar gidan sira, ta bar gidan malaman hadisi, a ɗauki matsalar a jefa malamai na usul fiqh. Malamai na usul suka ce ku kawo za mu karɓa. Da suka karɓi wannan matsala ya suka ce to yanzu a duba. Ƙa'ida shi ne hadisi da ifi kala biyu ne a wajen malamai na usul fiqh: alhadisu ad-da'ifu al-ma'mul bihi, da kuma alhadisu ad-da'ifu alladhi la yu'malu bihi. Kala biyu ne. Akwai hadisi da ifin da ba a aiki da shi, akwai hadisi da ifin da ake aiki da shi. Misali, kamar mutane guda biyu ne ko uku suna yin ciwon kai, sai motar ka ta kakare. In suka haɗu su uku, ai za su iya tura maka motar ko? Su uku su tashe shi, su tura ta tashi ko? Amma sai zama to akwai mutane guda uku duka a yanzu aka yanke musu kafafuwa, sai motar ta mutu, za su iya turawa ta tashi? To wannan shine hadisi da ifin da ba a aiki da shi, wanda ɓallewar tasa da rashin lafiyar tasa ta kai matsayin da ba za a yi amfani da shi ba. Amma irin waɗancan su ne wanda suka taru suka taimaka wa junansu za su iya yin aiki. Shine alhadisu da ifu al-ma'mul bihi. To sai zama to wannan hadisin tare da cewa da'ifi ne, duka malaman sira kuma sun yarda da wannan magana.
Kun ga ana aiki da shi ko? To idan aka samu hadisi da ifin da malamai suke aiki da shi, ana rinjaye da shi akan kiyasi kowanne ne. Kun san dalili? Kiyasi shaci faɗi ne. Shi kuma hadisi da ifi akwai yiwuwar annabin ya faɗe shi. To da abin da ake sa ran annabi ya faɗa, da abin da wani ne yake tunanin shi ne daidai, to na annabin za a ɗauka a bar wannan. Kun ji ɗaya ko? Sai abu na biyu, wannan da Allah sai kun bincika sosai za ku da shi a karatu, cewa duk lokacin da aka samu hadisai da ifai sun taru, ana so a yi tarjihi tsakaninsu. A duk abin da ake karantarwa a makarantun zamani na bawaɗi tarjih, dama kala uku za su gaya muku: fil matni, fi sanadi, kharij sanadi wal matan. Uku za su gaya muku: fil matni, fi sanadi, kharij sanadi wal matan. Uku nan za su gaya muku. To a kharij sanadi wal matan, duk lissafin da za su yi muku akwai abu guda ɗaya da ba sa faɗa, shine cewa duk hadisin da yake nuna darajar manzon Allah, to ana gabatar da shi akan hadisin da ya nuna manzon Allah kamar kowa yake, ko da bai ci zarafin manzon Allah ba. Wannan fa a rubuce yake, ba kagowa muka ba. A rubuce yake, ba kagowa aka ba. Duk hadisin da yake nuna darajar manzon Allah to muqaddamun, ana gabatar da shi akan hadisin da baya nuna darajar manzon Allah, ko da ba cin zarafin annabi yake ba. Dama cin zarafin manzon Allah yake ai kafirci ne ko kufurin ne ba wahu, haka ne ko? To da Allah mu kalli wannan magana. An haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama maktunan masrura. Daga darajar manzon Allah kai ko kasa akai da shi? An haifi manzon Allah shayinsa kamar na kowa ne, an ɗaga shi ko an daidaita shi da mutane? A babi na tarjihi, wancan hadisin za a fifita shi akan wannan magana. Kun fahimci wannan? To sai magana ta biyu. Za ku ji a maganganun suna cewa ai da yawa ma mutane ana samun su da haka da sauransu ko? Ita kuma wannan, wato akwai abin da ake cewa wato al-in'iqasul aqli. Kwakwalwarka ce ta yi nan wajen sai ta bauɗe ta dawo da baya da baya. Bari ne ta halilin abu. Yanzu don Allah, mecece mu'jizar Annabi Suleiman? Iska tana ɗaukan mutanensa da rundunarsa ko? Guduwa shaharun warawa shahar. Haka ne? To yanzu ba mu da jirgi da yake ɗaukan mutane irin wannan abu? To tunda yanzu ana da kwatankwacin mu'jizar Annabi Suleiman, to yanzu mu'jizar Annabi Suleiman ba mu'jiza ba ce? Kai Allah ya sa matasa kuna tare da ni. Kun fahimta ko? Yanzu tun da a zamanin Annabi Suleiman mu'jiza ce ta ban mamaki, sai kuma daga shi a zamanin manzo Allah ta zama ba ma a mamaki. Da yayin kunan kun hau jirgi. Haka ne? To yanzu wancan abin ya tashi daga mu'jiza kenan? Yana na a mu'jizarsa. Haka ne ko? Annabi Nuhu alaihi salam, me mu'jizarsa? Ba jirgin ruwa ba wanda ya fashi mutane, wanda duka mutanen da ya ɗebo ga baki ɗayansu duka lissafin ba su kai miliyan 1 ba. Haka ne ko? Yanzu muna jirgin ruwan da in yi lodi in ana saukiya sai gaban ka ya faɗi. To waccan jirgin ruwa na Annabi Nuhu mu'jiza ne ko ya tashi daga mu'jiza? Har yanzu mu'jiza ce. Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana daga cikin mu'jizozinsa, za ka zo ka mutu ya tashe ka. Mu ma yanzu ka je asibiti a ce wani ai ya mutu, baya numfashi, baya waye, a tsaga shi, wanda da in aka tsaga ka ka mutu ba za ka tashi ba. Sai na Umar dan Khattab radiyallahu ta'ala anhu, wuka aka samu mai baki biyu, aka cika masa ɗaya, biyu, uku a jikinsa, amma aka rasa maganin da zai wannan masa. In ya sha nono sai fito ta jikinsa, ba operation a lokacin, ne wafati. Amma yanzu fa ko an caccaka maka sai a feɗe ka, a ɗinke hanjin naka, a sa maka roba, ka cigaba da harkokinka. Haka ne? To wancan abin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam yake mu'jiza ce ko ba mu'jiza ba ce? Amma likitoci ne yanzu suna yi ko? Ko ba haka ba ne? Ashe ka ga cewa abu Allah ya bayyana shi a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma yanzu an samu wani da irinsa, bai tashi abin daga matsayinsa na irhasa ba, bai tashe shi ba. In ka faɗa haka gwaranci ne yayi. Sannan muna da tambaya da za mu yi nan wajen.
A rubuce-rubucen da malamai suka yi, lallai akwai annabawan da an samu riwaya irin wannan ta Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa su ma haka aka haife su maktunan masrura, an samu. Amma kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, gaya mana mutum guda ɗaya da ya inganta a hadisan naka an haife shi maktunan masrura. Kawo mutum ɗaya, babu shi. Ko a hadisin ƙarya ba a samu ba. Kagan an wa annabawa matsayinsu ne, sai aka yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irhasa ce. To sai aka ce daga baya kuma ana yin ta. To ba ga mu'jizozin annabawa ba, yanzu ga sun zama kowa na da ita ko? Yanzu karama Sayyidina Umar lokacin da ya aika mayaka can na Hawunda, ya tashi yana ya sari ya jabal aljabal, aka dinga mamaki, yace ai nuna masa akai. Yanzu ba sai ke wannan video call ba, ko ba haka ne? To shi kenan, wancan karamar ta tayi daga karama, tunda yanzu ana yin ta, tunda arna ma na yi, ko ba arne ba yi. Sai mutum ya kira ka daga China, bai san musulunci ba, sai ku video da call da shi, kuna magana yana magana. Mutum daga America video call. Kwanan nan ma taron da aka yi a Majalisar Ɗinkin Duniya, akwai shugabannin da ta wannan biya ɗin aka ce suka yi jawabi kuma kowa ya gansu. Shi da abin da aka nuna sai na Umar fa a zamanin halifancinsa. To wancan na sai na Umar ya tashi daga karama tunda yanzu ana yi, kaga bai tashi shi ba kenan. So ka zancen ka kana ce ai wani ma an haife shi da nan, to ai ba cewa aka yi ba za a yi ba, amma dai na annabin ya tabbata an yi shi, saboda daraja ce, manƙaba ce, karama ce, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma ta tabbata da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwa matasa, zan ƙara jaddada muku wannan magana. Duk lokacin da aka ce abu ya shafi sira ta manzon Allah, ana yaudaran mu a wajen karatu. A karatu na jami'a, duk wanda ya digiri na biyu da digiri na uku, akwai karatu da ake na musamman, research method ne, amma fi sira. Bincike za a koya maka a cikin tarihin manzon Allah, kamar da za a maka research a hadisi, research a tafsiri, research a usulul fiqh, za a nuna muku haka. To a sanda za a koya maka bincike a sira ta manzon Allah, za su lissafa maka masadir ina za ka je ka ɗauko siran manzon Allah. To a nan ne za ka tabbatar da cewa da Bukhari da Muslim da duk hadisan Annabi gabaki ɗaya, wannan kutubu na alhadis gabaki ɗayansu masdari ɗaya ne. Allah ya sada tare da ni. Duk hadisan duniya ka tara su gabaki ɗayansu, kutubul hadis masdari ɗaya ne. Alƙur'ani mai girma gabaki ɗayansa masdari ɗaya ne. Nawa kenan? Kutubut tafsir gabaki ɗayansu masdari ɗaya ne. Nawa kenan? Kutubu sira gabaki ɗayansu masdari ɗaya ne. Nawa kenan? Kutubul dala'il, dala'ilin nubuwa, dala'ilin nubuwa masdari ɗaya ne. Nawa kenan? Kutubu shama'il, ash-shama'il al-muhammadiyya, kun san suna da yawa ko? Masdari ɗaya ne. Nawa kenan? Akwai kutubul buldan, littattafan da aka rubuta da suke bayanin garuruwa. Misali yanzu labarin Makka, akwai littafi na Imam al-Azraqi wanda ya rubuta Akhbaru Makka wa ma ja'a fiha min al-athar, da littafin na Ad-Durratu Thamina fi Akhbar al-Madina, wanda su littattafai na farko da aka fara rubuta akan tarihin Madina ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tarihin birnin Makka. Wayannan suna cikin tafai na tarihi, su ne kutubul buldan. Sannan akwai kutubul adabi, littattafai na adabi ba suna cikin littattafan da ake nemo tarihin manzo Allah. Akwai kutubul shu'ara, na mawaƙa ma ana nemo tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikinsa. To don Allah, idan ka takaita tarihin manzon Allah, sirarsa, a cikin kutubul hadisi kaɗai, kai wa Annabi adalci? Ba kai masa adalci ba. Sauka sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaman kanta take, zaman kanta take. Kuma muna buƙata lalle lalle in za ka yi magana akan abin da ya shafi sira ta manzon Allah, ka faɗi duk abin da ka yi da malamin ya faɗa na tarjihi da rashin tarjihi, amma akwai abin da ya zama wajibi.